بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasinmu na farko a cikin littafin Zadul Muslima, guzurin mace musulma, a karatun littafin karo na biyu. Kamar yadda muka faɗa shekara 5 da suka wuce, shekara 6 da suka wuce ko 5, mun karanta littafin a baya. Za mu sake karanta shi karo na biyu bisa dalilan da muka faɗa a jiya yayin buɗewa. Za mu rinƙa yi ma littafi karatu tsaka-tsaki, ba mai sauri da yawa ba, ba kuma mai jan ƙafa ba, saboda mu ga yiwuwan Allah ya sa za mu iya kammala shi a cikin watan Ramadana. To idan ba mu samu hakan ba, in Allah da kafin mu koma karatun mako-mako sai mu asalin wato ƙarisa shi ko mu sa mishi rana, ko idan mun gama wani littafin sai mu shigo da shi mu ƙarisa bi idnillahi ta'ala. Kamar yadda kuka ji sunan littafin Zadul Muslima, guzurin mace musulma. An sa ma littafin sunan da ya dace da shi. La'alla malam ya yi la'akari da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri, amma ku sani mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah, wanda shine mabuɗin shiga aljanna da Allah yake baiwa bawa. Kenan littafin ya ƙunshi kaman jakar magori ne za mu ce masa, ko hatsin bara. Hatsin bara za ka ga gero, za ka ga dawa, za ka ga maiwa, za ka ga wake, za ka ga masara, duka a ciki. Kuma dukkansu abinci ne, kuma dukkansu suna da amfani a jikin mutum. Haka ne ko? To shi ma wannan littafi yana da fa'ida ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Duk da malam ya ce ta musulma, amma dai gaskiya har da musulmi ma wanda yake namiji, wannan littafin yana da matuƙar amfani a rayuwarsa. A ciki malam ya tattara hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muke kyautata ma zaton dukkaninsu sun inganta. Zai rinka yi musu babi, kowane hadisi da babin abin da ake so mu koya a ciki. Muna tare? Na'am. Kowane babi akwai abin da ake so mutum ya koya a cikinsa, wanda kuma babu babin da zai buɗe ya rufe face sai ka ji ka ƙaru da wani abu na ilimi da imani da tarbiyya. Allah muke roƙo ya ba mu tsarkin zuciya a yayin da muke karantawa, ya ba mu azanci zance sanda muke isarwa, ya kuma azurta mu aiki da shi bayan mun gama karatunsa. Wannan bugun ina ga kaman ba shi ne bugun can tsohon ba ko? Akwai wanda yake da tsohon na ba? Wannan na daɗin ne? A'a. To wani irin Amira ya aka kika samu wannan bugun ne kuka banni da wannan? Ya za a samu kuma wani bugu ya fi nawa kyau jama'a? An yi adalci? Maman Yusra, a nemo min littafi. Yawwa, sabo ne? Ba rubuta suna ba? Eh? A ban san mai suna. To gaskiya a canza mun wannan, ya haka? A'a, ba shi ba ne, ai wannan irin nawa ne ka daɗe. Yawwa, ku bani in ɓoye. To Allah ya muku albarka. Amma za a ce ana da littafin da ya fi nawa kyau. Ai ni kishi na duk a littafi da ilimi yake. To don haka nan wannan ɗin dai ƙarfi ya ci. Ko zan biya? Yawwa. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gama lafiya. Malam ya buɗe littafi ya ce al-ihda'u, ma'ana shine kaman sadaukarwa. Kun gane? Yawwa, sadaukarwa. Maman Muhammad Salis, yau ke ne da surutu. Sadaukarwa. Malam ya ce ya sadaukar da wannan littafi ilan nisa, Allah sarki, zuwa ga mata, da ma ya sa da mumuma. Allahi, amma ba kowace mace ba, face mace da take ta za, me ya ce, zuwa ga mata waɗanda tazamahna ala manahilil ilm, wanda suke dandazo suke taruwa a makwankwaɗan ilimi inda ake ƙoshi.
In an ce manahil, jam'i ne na manhal. Kun gane ko? Matan da suke taruwa inda ake kwankwaɗan ilimi ana sha a ƙoshi, a duk inda suke a duniya, na sadaukar da wannan littafi, ina roƙon Allah ya bani ladan tare da su. Kun ga kun shiga. Shi yasa na ce dama ya haɗa da mu. Kun gane ko? Mala ya sadaukar da wannan littafin ga mata da suke taruwa su yi dandazo suna sha su ƙoshi a cikin ilimi. Wa ila kulli muslimatin, kuma na sadaukar da wannan littafi zuwa ga kowace musulma, in dai mace ce musulma ce, amma fa wanda take da wani siffa. Siffan shine ghayurin ala ma'rifati diniha, tana da kishi wurin sanin addininta, ba kishin anko da abokiyar zama ba, wadda take da kishi da son te karatu. To na sadaukar da wannan littafi gare ta. An gane ko? To mu ma mun ce Allah ya saka ma malam da alkhairi, duk da bai faɗi maza ba, amma duk da haka muna mai fata alkhairi. Allah ya kawo wanda zai faɗi namu. Al-muqaddima, gabatarwa. Mun sha yin bayani akan muqaddima, ba sai mun tsaya ba. Innal hamdalillahi, lallai godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafaran Allah, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu. Wata yarinya a gidan yayata, wai ita da wannan da an nuno ni a TV sai ta ce, "Mama, ga shururu anfusina." Na ce, "Subhanallahi, haba, yanzu ki rasa sunan da zaki, ina ma da kin ɗaukan mun khairu a amalina, wai shururu anfusina." Na ce ake ne fusu ɗin. To muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu. Allah ka tsare mu ya Allah. Wa min sayyi'ati a'malina, muna neman tsarin Allah daga munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu, jama'a ku sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda Allah ya shiryar da shi, Allah ka sa mu ne shiryayyun nan, fala mudilla lahu, ba wanda isa ya batar da shi. Allah ka tsare mu daga bata. Wa man yudlil, haka nan wanda ya bata, amma ma'anan wa man yudlil, wanda ya batar. Amma a babin tarbiyya kakka jingina bata zuwa ga Allah, saboda babanka Annabi Ibrahim, babanmu Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma bai jingina wani abu na cutarwa zuwa ga Allah ba. Ya ce allazi huwa yut'imuni wa yasqin, Allah shi yake ciyar da ni abinci, shi yake shayar da ni ruwan da nake sha. Kun ga ya jingina ciyarwa da shayarwa ga Allah. Amma da ya zo maganar rashin lafiya sai ce wa idza maridtu, kuma idan na yi ciwo. A hakika ni wa ke sa ciwo a jikin ɗan adam? Shine Allah. Amma saboda ladabi sai ya ce idan ne ciwo, bai ce idan ya sa mun ciwo ba. To ma'anan sai mu koyi da Annabi Ibrahim da Alkur'ani, sai mu ce wanda ya bata fala hadiya lahu, ba mai shiryar da shi in ba Allah ba. Allah ka batar da, ka shiryar da 'ya'yan musulmi da suka bata ya Allah. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina mai tabbatar da babu abin bauta bisa cancanta face Allah wahdahu, shi shi kadai, la sharika lahu, Allah bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa ko wani abu nashi ko sifofinsa. Wa anna Muhammadan abduhu, kuma ina mai tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, wa rasuluhu, kuma ɗan saƙo ne, jakada ne na Allah da shi ya aiko shi. Amma ba'adu, magana ta girmama kenan. Bayan haka, ma'ana ku natsu da kyau kenan. Fa hadhihi majmu'atun, wannan littafi da ke hannunku wani abu ne da aka tattaro shi. An gane ko? Wa qad allafa Sheikh, haƙiƙa Malam Abdullahi bin Idris Muhammad wanda ya rubuta wannan littafi, allafa, ya tattaro. In an ce ta'alif akwai bambanci da tasnif. Ta'alif shine ba maganan ka ba ne, na wani ne ka ɗaɗɗauko ka jera su ka tsara su saboda jama'a su amfana. Kun fahimta? Kamar yanzu in ce zan fitar da hadisan da suka yi magana game da wankan janaba, sai in je ta nemo hadisan a cikin Sahihu Muslim, Sahihul Bukhari, Sunan Tirmidhi, Sahih Ibn Khuzaima, duka in tattaro in jera sai in ce to wannan hadisin shi kamata ya zo na ɗaya, wannan ya zo na biyu, wannan ya zo na uku. Kun ga duk ciki ba wani abu nawa, na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko na malamai na ɗauko na haɗa, shine ta'alif. Tasnif kuma wanda ni na tsara na yi, na rinka rubuta in ce kaza, in nemo aya in goyi bayan magana na. To a nan da ya ce wa qad allafa Sheikh, kenan malamin ya tattaro ya duba littattafai na addini da yawa, ya samo mana hadisai. Kutuban, ya rubuta littattafai kathira masu yawa. Minha, daga cikin falalar da Allah ya masa, kun ga amfanin ilimi ko? Ba maki malamin nan ya daɗe da rasuwa, amma gashi nan har yanzu A cikin wata mai daraja kuma ana karanta abin da ya bari. Da dukiya ya bari, ko unguwansu ba za ta ishe su ba. Ko ba ku sani ba? Yanzu ya wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka, da zai fitar da dukiyar shi, kan mu ce ya mutu, ba zai mutu ba insha Allah yanzu. Ya zai fitar da dukiyansa ya ce ga ta nan, jama'a su zo su ɗiba. Kuna ga za ta fita wajen Kano? Ba za ta ko unguwarsu wani da tirela zai zo ya ɗibi nashi kila. Kafin gobe ta ƙare. To amma ilimi fa, duk abin da za a sha ba isa a ƙarar da shi ba. To shine sai ya ce ya rubuta wannan littafi allazi baina aidina, wanda yake gaba gare mu, yake hannuwanmu. Azhara fihi, a cikin wannan littafin daga cikin amfaninsa da jin daɗi shine ya bayyana a cikin sa aqida ta ahli sunnati wal jama'a, aqidan ahli sunna wal jama'a. Haram ma baka da littafin ne? Amira, ka mana littafai guda biyar. Eh, zan biya insha Allah. Ya wallafa abin da ya bayyana aqida ahli sunna wal jama'a allati da'a ilaiha alkitabu was sunna, wanda alqur'ani da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi kira zuwa ga waɗannan aqidu din. Wa qama da'awatahu alaiha, kuma ya tsayar da da'awan shi akan alkitabu was sunna da ingantacciyar aqida, wanda ita ce kadai hanyar tsira. Wa udhiya, to dama haka al'amarin yake, duk wanda zai ce zai yi gaskiya zai sha wahala, kuma ba za a bar shi ba. Wa udhiya, an cutar da wannan malami li ajliha, saboda tsayi wanda ya akan abin da Allah da manzansa suke so, adhan kathira, cutarwa mai yawa, kamar yadda aka kori annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka, aka kori annabi Nuhu duka. Fa sabara alai, amma sai ya haƙuri akan cutarwa. Mu ma Allah ka ba mu haƙuri. Hatta kalalat da'watahu bin najah, yayi haƙuri hatta kalalat da'watahu bin najahi, har sai da da'awar shi ta kai ga manufar shi, ma'ana shine nasara, har sai da ya cimma nasara, yayi ta haƙuri. Dama duk wanda ya haƙuri zai ci nasara. Abin da ke baka tsoron kai haƙuri, wata rana dariya zai baka. Fa'alal muslimin, don haka ya zama tilas akan musulmi an yu'addu alaiha bin nawajidi, su riƙe wannan littafi da tumaran haƙoransu, saboda duk cikinsa hadisai ne gaba ɗaya, babu ma maganan shi, bai kawo maganansa ba ko ɗaya, duk hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai dai kawai inda yake ƙarin bayani akan wasu kalmomi. Su yi riko da wannan littafi, wa ya tamassaku biha, kuma su damtse su kama shi, kuma su yi riko da shi, kai ya kunu su'ada, domin su zamto sun samu rabauta fi ukhrahum, a lahiransu. An ce su'ada shine ya zamto sun tsere, sun kuɓuta daga wuta kuma sun shiga aljanna. Allah ka sa muna ciki. To babi na farko za ku rinka taya ni kirgawa dan bai yi lamba ba. Lamban babi na farko da ya buɗe masa ke da talabul ilmi wa nashruhu, babin da zai magana akan neman ilimi da yada ilimi. Duk wanda bai so ya mutu to yayi ilimi kuma ya yada ilimin. Kun ji ni? Jama'a, kun ji ni? Duk wanda ba ta so ta mutu to ta ilimi kuma ta yada ilimin. Wannan ko ta mutu ba ta mutu ba. Wannan ilimin na addini shine kan gaba. Ana ji? Hannun sana'o'i ma suna ciki. Kowane irin ilimi inda zai amfanar, ko na physics ne, ko chemistry ne, ko kasuwanci ne, ko kaza ne, ke ko lalle za ki koya ma yara a layin ku 'yan mata, ki ce kai ku zo, ba za ku je gidan miji da ƙazanta ba kuma da sana'a ba. So da haka gida kaza mutum biyar su zo ran kaza, ina da makaranta, ina da aiki, ƙarfe kaza ku zo, bayan ku wasu su zo, duk ki koya musu. To matuƙar wata ta koya ta ci abinci da shi ko ta inganta rayuwarta, kina cikin waɗanda suke da wannan falala ɗin. Da yawan mutane ba sa la'akari da wannan, ba dole sai malami mai koyar da ilimi ba. Shi wannan shakundum ɗin ne saboda magajin annabi ne, amma bai hana wanda ba shi ba shi ma ya shiga cikin wannan daraja ɗin. Allah ya sa muna ciki. Hadisi na farko ƙarƙashin wannan babin malaci an Anas bin Malik, an karɓo daga Anas dan Malik kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, talabul ilmi, neman ilimi, faridatun, tilas ne, wajibi ne, ala kulli muslimin, akan dukkan wani musulmi, wajibi ne. Kamar yadda kake buƙatar numfashi haka kake buƙatar ilimi, saboda rayuwa babu ilimi mutuwan tsaye ne. An gane ko? Duk wanda ke rayuwa bai sanin addini to gawa ta kirami ne a duniyar musulunci. Allah ka ba mu mai albarka. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito. Sai hadisi na biyu, an Muawiyata radiyallahu anhu, an karbo daga Muawiya Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man yuridillahu bihi khairan, duk mutumin da Allah ke nufin shi da alkhairi, in dai Allah yana son mutum ya samu alkhairi, to zaka tarar da cewa yufaqihu fid din, yufaqihu fid din. A can faridatun ɗin nan ya sauke lamba a ƙasa, mu rinka tafiya a haka dan ku rinka ganewa ko. Faridatun din ne ce wajibatun, wajibi ne mutum ya nemi ilimi, kamar yadda ya zama dole ki ci loman tuwo, to ilimi shi ma wajibi ne ki neme shi, saboda abinci yana gina gangan jiki, ilimi yana gina ruhi, kuma ruhi ya fi jiki muhimmanci a wurin Allah. Ya ayyutuhan nafsul mutma'inna, da Allah ya tashi kiran muminai sai ya kira ransu, bai kira gangan jikinsu ba. An fahimta ko? Yawwa. To a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yufaqihu, Allah zai sanar da shi fi dini, addini, ma'ana a ƙasa ga ya sauke lamba biyu, ya ce abin da hadisin ke nufi shine yu'allimuhu usulad dini wa shara'ihi. Allah zai sanar da mutum tushen addini da kuma shari'o'i, mutum ya san halal da haram, mutum ya san tauhidi, ya imani da shi, ya sa abin da Allah ya halasta da wanda ya haramta, ya nisanci halal, ya haram, ya je ma halal. Kun gane ko? Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito hadithin. Sai na uku ya ce an Anas bin Malik, an karbo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ku ji wannan hadisin mai matuƙar daɗi da falala. Ya Allah ka sa mun dace da hadisin da za mu karanta a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man kharaja, duk wanda ya fita daga gidansa, duk wanda ya sa kafa ya bar gida ya fita, amma abin da ya fitar da shi ɗin nan fi talabil ilm, ya tafi neman ilimi ne, fa huwa fi sabilillah, to wannan yana bisa tafarkin Allah. Kun gane ko? Ga sabi fi sabilillah din can a ƙasa ya sauke, ya ce fi ta'atihi, yana cikin yi ma Allah biyayya, wa fi mardatihi, kuma yana cikin yardan Allah. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fita ya je neman ilimi, hatta kifi mala'iku suna masa inuwa da fuffukensa. Wani hadisin ma malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda yake takawa ma mala'iku suke riƙe da shi. Shi ko mai koyar da mutane ce hatta kifi da ke cikin ruwa yana masa addu'an cewa Allah ya masa gafara. Kun fahimta? Yawwa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fita je neman ilimi to yana bisa tafarkin Allah. Shine ya ce tafarkin Allah shine yi ma Allah biyayya da neman yardansa, hatta yarji'a, har sai ya koma gida. Yanzu watakila ta kai awa 3 da baro ta gida, kila awa 2. To tun da fa kika fito mala'iku suna ta rubuta ladanki ne, wallahi har sai kin koma. Me ya kai wannan daɗi a duniyar musulunci? Babu shi. Allah ka yafe mana, Allah ka karɓa idan mun yi. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito. Sai hadisi na huɗu, an Abdurrahman bin Abdullahi, an karɓo daga Abdurrahman ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, an abihi, daga babansa Abdullahi ɗan Umar, annan nabiya sallallahu alaihi wasallama qal, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, naddara Allahu mri'an, ya Allah ka haskaka kowane mutum mace ko namiji. Imra'an ya shafi mace ya shafi namiji. Kun gane ko? Ya Allah ka haskaka dukkan mutumin da sami'a minna hadithan, ya ji wani hadisi daga wurinmu, amma bai ajiye hadisin ba, fa ballaghahu, sai ya isar da hadisin. Kun fahimta? Wanda ya ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da shi. Fa rubba muballighin, so da yawa akan sami wanda ake isar masa da hadisi ko sako, ahfazu min sami'in, ya zamto ya fi kiyaye saƙon fiye da wanda ya ji shi. Wani kan iya zuwa ma wani wa'azi sai wani ya riko da wa'azin fiye da shi wanda ya yi wa'azin. Kun muna tare da ku? Wata rana a harami a Makka, na sauko zan tafi masallacin harami, sai wani dattijo ya ganni sai ya riƙe ni. Ya ce, malam kai ne Kaduna Zaria ko? Eh Kaduna. Na ce eh. Sai ya wuce, yana wucewa sai na ga idon shi ya cika da kwalla. Sai ya dawo, yana da kunya haka sosai. Sai ya ce mun ka yi haƙuri da Allah zan magana da kai. Na ce mai to. Sai ya ja ni gefe ya ce wallahi akwai wani bidiyon ka da na gani game da sallan dare. Sai ya ciro wayan shi.
Tun darasinmu na farko na Ɗariƙus Salihin, yanzu ko mun yi darasi 110 wani abu, ko mun yi 100, mun kai 100 ko? Alfiqhul Muyassar ne 110. Sai ya ci nuna mun, ya ce kaga wannan bidiyon, ya ce na ci karo da shi kusan wata 5 da suka wuce ko 6. Ya ce ina maka rantsuwa da Allah, har yau ban ƙara rasa sallan dare ba tun daga ran da na ga wannan bidiyon. Sai na ce mishi to ai ni kafi ni alkhairi, dan ni ban samu wannan matsayin da kai Allah ya baka ba. Jama'a an gane? Baba Gara ma ya gane. Jama'a muna tare? To shine ya faɗi wannan. Ku kalli hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce nadarallahu mri'an, Allah ya haskaka mutumin da sai ya sauko ƙasa ya ce albasahul jamal, Allah ya lulluɓe mutum da kyau, ya ma mutum kwalliya, wa na'amahu, kuma ya masa ni'ima, wa hassana qadarahu. Baba Gara ka rage bolin. Chairman. Muje? Na'am. Shine ma'anan wannan. Ai wallahi yau. Sallan dare sai an je goman ƙarshe. Jama'a kuna ji ko? A nan ya ce Allah ya lulluɓe mutum da kyawu da kuma ya ni'imta shi kuma ya kyautata matsayinsa. Kuma ko shakka babu duk mai riko da sunna Allah yana mishi wannan kyauta. Shi hasken sunna, ita hasken sunna ba a kalan fata take ba. Kun fahimci maganan ko? Duk wanda ya riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi kana ganin hasken a fuskan shi. Ko da ba balarabe ba ne shi. Da ka gani zaka ji Allah ya sa maka yarda da abin da zuciyar ta kunsa. To shine wannan duk addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito shi. Hadisi na biyar ya ce an Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ya kara yadda a gare shi, qala ya ce qalatin nisa'u, mata sun kai ƙara, mata sun yi ƙorafi, mata sun yi complain, kuma dama ɗabi'an su ne su yi. Sun je sun ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ghalabana alaikar rijal, maza sun rinjaye mu a kanka, ma'ana maza sun kwashe duk lokacinka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A can oke a ƙasa ya ce ahfaz ahfaz ko kan ba mu fassara ba, bari mu fassara saboda masu koyar da littafin. Da ya ce muballigin ahfazu min sami'in ko, so da yawa akan samu mai isar da mai wanda ake isar ma saƙo ya fi kiyaye saƙon fiye da wanda ya ji saƙon kai tsaye. Za ka iya koyo ilimi ka koyi da ɗalibin ka ya zo fi ka ilimi. Yana daga cikin jarabawan da ake yi ma malamai, kuma yana daga cikin falalan da Allah yake musu, ka koyar da wanda ya fi ka daraja ne. To ahfazu ɗin nan da ya zo a hadisin ya ce shine aktharu fahman li ma'anahu, kana iya koyar da wani sai fi ka yawan fahimtar ma'anan, wa amalan bi muktadahu, kuma ya fi ka aiki da abin da kai ka koyar da shi din, shi kuma ya fi ka aiki da shi. Kuma waɗannan hadisan na tabbatar ko a nan da za mu rinka tsaya mu ce kowa ya faɗi me ya fahimta, na tabbatar sai na samu wanda ya fi ni fahimtar wani abu a wasu wuraren. Sai hadisi na biyar ɗin shine ce daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa mata sun ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ghalabana alaikar rijal, maza sun rinjaye mu a kanka, duk inda za ka suna nan, amma mu kuwa ba ma samun lokacinka kamar na maza. Faj'al lana yawman, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga bukatan mu, ka taimaka mu ma ka sanya mana wata rana, min nafsika, daga lokacinka, daga rayuwarka, min nafsika, kai da kanka ka sa mana lokaci, ba ka sa mana wani ba. Ihin manyan gari, ka sanya mana lokaci naka na kanka. Kun fahimta ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji abin da suka faɗa sai ya fahimci eh lallai fa ya kamata a kula da al'amarin mata, saboda su ne makarantar kowa da kowa. Duk wanda kaga ya taso daga rainansu ne. Sannan kuma idan suka gyattu ana gyattuwa, in suka lalace ba a iya gina gida. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa wa'adahunna yawman, sai musu alƙawarin wata rana. A wata riwaya aka ce ranar Juma'a ce, shi yasa mu ma muka sanya muku ranar Juma'a. An gane ko? Laqiyahunna fihi, wanda ya haɗu da su a wannan ranar da suka taru, ya ce to kowace ta fito ku taru a masallaci ko gari wuri kaza, ya tara matan musulmi, fa wa'azahunna, ya musu wa'azi.
To kaga masu zagin cewa ai 'yan izala ne ke koyar da mata. To ga shugaban 'yan izala sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ya ruwaito hadisin. In za ka ce babu kyau, to ya za ka yi da wannan hadisin? A daidai ba ne. Ka dai ce a ji tsoron Allah, wannan ka yi daidai. Ka ce a yi domin Allah, ka yi daidai. Amma ka ce ba a yi, ba gaskiya ba ne. Kuma in ba a yi ba, kai kanka gidanka ba zai zauna lafiya ba. Saboda mata da yawa wa'azi ne ke canza su suke bin mazajen su, ba don halin da mazajen suke da shi ba. In dan halin mazajen ne, ba ma za su zauna a gidan auren ba. Da yawan mata suna cikin wannan yanayin, da yawa, da yawa, da yawa, ba kaɗan ba. Saboda haka malamai iyayen al'umma ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Fa wa'azahunna, sai manzo Allah sallallahu alaihi musu wa'azi. Idan aka ce wa'azi shine ka kwadaitar da mutum alkhairi, ka tsoratar da shi sharri. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi ya umarce su da alkhairi, ya tsoratar da su kasu sharri. Wa amarahunna, kuma ya umarce su da abin da Allah yake so. Amarahunna shine ya sauke a ƙasa na biyar. Kun ga wurin? Yace amarahunna wa mimma amarahunna, daga cikin abin da ya umarce su a wannan ranar da ya tara su, qala lahunna, ya ce musu, mun karanta hadisi a cikin buguya in ba ku manta ba. Ya ce musu, kun ga wannan karatun na juma'a da muke yi, ina ba ku shawara kar ku rinka sakaci da shi. Me nake nufi da kakwai sakaci? Yanzu kan a dawo odiyon da ake da su, na ga Mika'il ya sa su a memory card, ku yi ƙoƙari ku siya wannan karatun, ku rinka bi kuna muraja'an shi. Abin da ke cikin karatun juma'an nan ba ko ina za ku iya samun shi lokaci guda haka ba. Ni kai na wahalar da nake sha a ranar ta wuce da kuke tunani. To daga cikin abin da ya umarce su shine ya ce da su, ma min kunna imra'atun, babu wata mace a cikinku, tuqaddimu thalathatan min waladiha, wanda ‘'ya'yanta guda uku za su riga ta mutuwa. Shine ma'anan tuqaddimu thalathatan min waladiha, ‘ya'yanta guda uku su riga ta mutuwa kafin ita nata ajalin ya zo. Ba wanda Allah zai jarabe ta da wannan illa kana laha hijaban minan nari, face sai Allah ya sa waɗannan ‘ya'yan sun zamto shamaki ne a gare ta na shiga wuta, ba za ta taɓa shiga wuta baran alkiyama in dai musulma ce. Kun ji wannan falalan ko? A nan hadisin ya nuna cewan maza aka faɗa. Faƙalat imra'atun, sai wata mata daga cikin matan da ke wurin suka ce, wathnaini, wata ta ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'ya uku ka faɗa, har da mai biyu? Ya nuna mene? Ita kila biyu ta rasa. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ta, wathnaini, da mai biyu ma. Duk wanda ‘ya'yanta biyu maza suka rasu kafin ita ta rasu, suka riga ta rasuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ji tausayin ki, wannan ɗaukan cikin da kika yi da wahalar naƙuda da na shayarwa bai tafi a banza ba, duk an kare ki daga shiga wuta sanadiyarsu. An gane ko? To sai wata kuma ta ce wasnataini, manzo Allah ko da ‘ya'ya biyun mata ne? Kun ga a baya hadisin maza yake ta faɗa. Duk da babin da za mu zo da ku a cikin ɗariƙus salihin matan aka yi ta faɗi, na mazan bai da yawa, na matan ya fi yawa. Sai ta ce wasnataini, manzo Allah ko da ‘ya'yan da suka mutum mata ne guda biyu? Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi ce Allah ya ce in faɗa muku wasnataini, haka wanda matan ‘ya'yanta mata biyu suka rasu suna ciki. A sannan muka karanta hadisi na ɗariƙus salihin, akwai wani bawan Allah a masallaci, kawai sai na ga yayi murmushi, yayi farin ciki, har sai da ya tambaya. Na ce mishi yaya? Ya ce wallahi ina ciki. Shi uku aka yi ta karanta, uku, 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 da ya ji an zo kan guda biyu kawai sai ya farin ciki. Ya ce malam ina cikin wanda Allah ya jarabe su da wannan mai guda biyu. To Allah ya ba da haƙurin abin da aka rasa, ya komai da mafi alkhairi. Sai hadisi na shida ta ce ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, ƙalat ta ce ni'man nisa'u nisa'ul ansar, ma dalla da mata irin matan Madina. Kai mata sun isa in dai mace macen Madina ce na Aisha. To me yasa sun fi sauran gwalagwalai ne? A'a. Sun fi sauran kyau ne? A'a. Sun fi sauran dangantaka ne? A'a. Mazajensu honorables ne da suka fi na sauran? A'a. Ga abin da ya ja musu daraja. Darajan shine lam yakun yamna'uhunna alhaya'u an yas'alna 'anid din. Bai kasance Kunya yana hana su su yi tambaya game da addininsu ba. In dai ba su sani ba, sukan tambaya, sukan ce a gaya mana kan mu je mu yi abun ba daidai ba. Wannan shi yasa Nana Aisha tema mutanen Madina addu'a, matan Madina. To wannan addu'a za ta iya shafan duk wanda ya koyi da su, saboda ba matan ne ta ce hajiya wance da hajiya turka shi da hajiya na isa da hajiya mai ɗakin gabas, ba su take nufi ba, tana nufin ma jinsin matan. Kun fahimta? To don haka ashe in za a samu macen da za ta yi koyi da irin abin da matan Madina suka yi koyi da su, zai zamto cewa mai addu'an Nana Aisha zai iya shafanta. Duk macen da za ta rinka tambaya kafin ta yi, ba irin zanubin matan malam Bahaushe ba, za ta kawo gulma ta ce, "Oh Allah, na tuba, amma kin ji ko abin da ya fa?" A'a, wai ka ji tuba kafin zunubi. A wani duniya ake samu wannan in ba a wurin dan adam ba ko malam Bahaushe? Ai tuba sai zunubi ya faru ake tuba ko? To amma sai su ce, "Allah na tuba, amma wallahi a dai bincika, ni fa na ga kaza." To tuba ya aka tuba ba zunubi? Ai zunubi tuba yana zuwa bayan laifi ne. To su matan Madina ba sa riga malam masallaci, sukan yi tambaya. To a nan da ta ce aniddin, sai ta sauke lamba ko? Malam ya ce an umurihi wa ahkamihi, suna tambaya game da al'amarin addini ya yake, me Allah ya ce game da alkiyama, sannan wa ahkamihi, da hukunce-hukuncensu. Suka ce wasu mata suka ce idan sun samu matsalan jini na al'ada, sukan aika mana na Aisha da kunzugun abin da suka tara jinin, ta duba musu, ta yi musu fatawa akan wannan zai hana sallah ko zai hana azumi. Kaga shine ma'anan anidin din. Shi yasa ma ta yi musu wannan addu'an dan ta sanya suke. Wa an yatafaqahna fihi, tace kuma kunya bai hana su su koyi addini. Tafaqahna a ƙasa ya ce ya ta'allamna ko bai kunya bai hana su su koyi addini. Duk mutumin da yake da kunya da tsoro ba zai tara ilimi ba fa. In dai kana jin tsoron anya zan iya, to ko ba za ka yi ba. Kawai za ka iya, kawai a ba wane ya yi ba, to kai ma kawai za ka iya. Sannan za a yi min dariya, dariya na tsoro ne. Duk abin da aka yi maka dariya ka gyara, ba ka sake manta shi, kuma sai dai ka koya ma wani, kai ka gama da shi. Wanda ko bai je an mai dariyan ba, sai dai mutu da jahilcin shi. To saboda haka dogewa ake. Allah ya ba mu ilimi mai albarka dukanmu da ni da ku. Sai malai ce walidhalika lima ya'lamu anna talabal ilmi wajibun. Waɗannan matan Madinan da Nana Aisha ta yi musu addu'a, hakan ya faru ne, maganan da ta yi ta yi shi ne saboda abin da ma ya'lamna, abin da su matan Madina sun san cewa anna talabal ilmi, neman ilimi, wajibun, tilas ne, alaihinna, a kansu. Shi yasa ba su jin kunya, tunda Allah ya ce su yi, to abin da Allah ya ce a idan me zaka ji kunyan shi? Allah ya ce wandan ka kar ya je ƙasa, kasa wandan ka nisfu sak, wanda ka ga bai sa ba shine ba kauye, kai ne dan birni. Allah ya ce ki sa hijabi, ki sa hijabi, wanda sa bai ta ce ba kauye, ke ce yan birni. Allah ya ce ai sallah, sallah ne cinyewa, ba rashin yin sa ba. Mun gane ko? Qala al-Jazairi, Malam Abubakar Jabir al-Jazairi ya faɗa yake cewa wa huwa bi sadadi bayani huquqil mar'atil muslima. Wannan shi Malam Jazairi maganan shi ne za a kawo a gaba, amma maganan da za mu ji zai faɗa a gaba ɗin ya faɗe shi ne wa huwa bi sadadi, a yayin da yake magana akan maudu'i bayanin huquqil mar'atil muslima, yana kan magana kan haƙoƙin mace musulma. Maganan shi da za mu ji yanzu ya faɗe shi ne a yayin da yake faɗin haƙoƙin da ake kiyama mace musulma. Yake cewa inna ta'allumal mar'ati likitabi rabbiha, lallai koyar da mace littafin ubangijinta shine Alqur'ani, wa sunnati nabiyiha, da koyar da mace sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da sauran aikace aikace annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tafaqquha fi masail diniha, da koyar da mace dukkan ta fahimci ta san wasu mas'aloli na addinin ta, musamman da suka zama wajibi na sallah da sauransu, wa ma'rifati ahkami shar'i rabbiha, kuma ta san hukunce-hukuncen shari'an ubangijinsa, wa ta'allumu ma yusa'idu ala tahqiqi dhalika, da kuma sanin koyan abin da ke tabbatar mata ta san hukunce-hukuncen da muka faɗa, talaban linnajati, yin haka ɗin kaman tana neman makanta tsira ne a wurin Allah. Idan mace ta tashi tana neman ta san addini, ta san hukunce-hukunce, kaman yaƙi take da shaidan cewa sai ta tsira a wurin Allah, shi kuma yana cewa ba haka ba. Jama'a, an gane ko? Wal kamali.
Kuma wannan ƙoƙarin da kike na neman ilimi kamala ce kike sa ma kanki. Saboda shi ilimi duk sanda ka ƙara sanin shi, ko mun kankanta abin da ka sani, sai darajanka ta ƙara sama. Allah ya faɗa ce wallazina utul ilma darajatin. Duk wanda aka ba su ilimi to an ba su daraja da matsayi. Mun faɗa ɗazu, wanda aka ba shi tarin dukiya akwai barazanar za ta iya ƙarewa. Shi yasa ake ta ƙoƙarin yin investment don kar ta ƙare. Amma ilimi fa, sannan kake bayar da shi sannan yake ƙara faɗi a cikin ƙirjinka, yake ƙara zama. Mun gane ko? To Allah ya ba mu mai albarka ni da ku. Wasa'adatu fil hali wal ma'al. Sannan kuma neman ilimi yana haifar ma mutum rabauta fil hali a nan gidan duniya, wal ma'al da makoma ita ce lahira. Haqqun min huquqiha, wannan haƙƙi ne daga cikin haƙoƙin mace a koyar da ita, in ji Malam Aljazairi. Wani zai damu ya ma mace atamfa ya ba ta leshi ya kaza, amma bai damu tana koyan addini ko ba ta yi ba. Kuma halaka ne zama ba koyan addini. Tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam addini aka bashi, kuma abin da ya ta kira har ya mutu kenan. Sahabbai ma haka, Sayyidina Umar har sanda aka soke shi da wuka ya faɗi yana jinya, jini na zuba, bai gushe ba yana koyar da mutane alkhairi. Jini na zuba ran shi zai fita, amma yana koya ma mutane addini. Faman naza'aha fihi, duk wanda ya jayayya da mace akan wannan koyar da addini din, ya hana ta ta koyi addini, shi bai koyar da ita ba kuma bai bata ta je ta koya ba, auradaha aw arada man'aha, ko yayi nufin ya hana ta koyan addini minhu, daga abin da za ta samu na ilimi din, faqad zalamaha, to ya zalunci mace. Duk wanda ya hana mace koyan addini ya zalunce ta. Idan ka ce ba za ta je ta koya ba, to wajibinka ne ka zauna da ita ka koya mata. Shine in za ka iya koya mata, ka tsare mata duk iliminka, fatawar da za ta yi maka game da jinin haila da haihuwa da kaza da sauransu, za ka iya amsa mata kuma ka koya mata tauhidi da sallah, to wannan babu laifi. Ka iya cewa kar ta je ko ina, ta zauna, kai za ka koyar da ita, sai ka siyo mata littafai ka rinka koyar da ita. Wannan ka yi daidai. An fahimta ko? Amma idan ba za ka iya wannan ba kuma ka hana ta ta je, to kuma ka zalunce ta a cikin haƙƙin tandi. Sheikh Jabir Aljazair ya faɗo na cikin Faslul Khitab. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Sai babi na gaba, ina da minti nawa? Na'am. Babi na biyu zai magana akan aljanabatu, shine janaba. Babi na biyu daidai ne, haka ne na biyu ne? Na'am. Babin da zai magana akan hukunce-hukuncen janaba. Kun ga an magana kan ilimi, mala ya buɗe da shi saboda komai da ilimi ake yin sa, shi yasa sai ba da ilimi a farko. Kuma yayi koyi da Qur'ani, suran farko, ayan farko da Allah ya saukar game da ilimi yayi magana, ikra, kai karatu. To Allah ya sa mu dace. Mala ya ce aljanabatu, hadisi na farko, an Khawlata binti Hakimin, an karbo daga Khawla diyar Hakim radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, annaha sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai Khawla ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil mar'ati, dangane da menene hukuncin mace wanda tara fi manamiha ma yarar rajulu, a baccinta ta ga irin abin da namiji ya gani. A ƙasa ya sauke nan ba ma yarar rajulu, abin da namiji ya gani, ya ce huwa an yara fi manamihi, shine mutum a mafarkinsa ya gani cewa gashi nan annahu ya jami imra'atan, cewa yana tarayya da mace. Wal mar'atu kadhalik, ita ma mace ta ga irin haka din, duk yana faruwa. Fatara ahyanan fi manamiha, ita ma mace wani lokaci a mafarkinta takan ga haka, anna ahadan yujami'uha, cewa tana tarayya da wani namiji. To shine ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa alaiha guslun, ba wajibi ba ne don ta ga haka ɗin sai ta yi wanka, hatta tunzil, sai dai idan akwai abin da ta gani wanda yake ana ganinsa ɗin koda a farke ne. Shine a ƙasa sai sauke nan ba ya ce hatta tunzil, wato har sai idan ta yi inzali. Shine ya ce hatta ta khurja min halmani, abin da ake nufi shine har sai idan ta gama niyi ne, fatagtasilu, to a wannan lokacin ya zama wajibi za ta yi wanka. A nan babin ko koda tana azumi ne, kuma in tana azumi Ko ta ga wannan ɗin bai karya azuminta ba, bai lalata ba. Ko jiya sai da wata ta wannan tambayan ta hanyar message. To baya lalata azumi dan mutum ya yi mafarki kuma ya ga wani abu ya fitan masa a jiki, bai lalata azuminsa ba, ko da da rana ne haka ya faru. Wa maniyul mar'ati, malam ya ce ruwan maniyin mace raqiqun, shi yana da bai da kauri, asfar, sannan fatsi-fatsi ne, yana da kaman yalo yalo haka. Wa qad yabidu, amma yakan iya canza wani lokaci ya koma fari, li fadli quwwatiha, saboda fifiko na karfinta na sha'awa. Walahu khasiyatani, sannan maniyin mace yana da wasu abu biyu da yake banta da su wanda ake gane shi. Yu'rafu bi wahidatin minhuma, ana gane shi da ɗaya daga cikin su. Idan tana shakkan maniyi ne ko ba shi ba ne, to ga abubuwa guda biyu, duk wanda ta gani daga ciki to maniyi din ne, ko da a ce ta ga bata ga wancan kalo din ba. Ihdahuma, na farkon su shine anna ra'ihatahu ka ra'ihati maniyyin rajul, ƙanshinsa yana irin ƙanshin maniyin ɗa namiji, shine kuke ake cewa kaman ɗanyen doya haka. Wathaniyatu, sai na biyu daga cikin hanyar da ake gane cewa maniyi ne, ma'ana in an ji ƙanshinsa an gane, to fabiha wa ni'mat, an samu wannan. In ba a samu ba ko ba a gane kansa ba, to daga cikin abin da za a gane cewa maniyi ne shine at-talazzuz bi khurujihi, ya zamto mutum ya ji daɗi sanda yake fita daga jikinsa. Wa futuri shahwatil mar'ati, da kuma karyewan sha'awa ko raunin da mace take ji a jikinta, shine futur. Mutum ya ji jikinsa ya yi rauni ko kasala ya kama shi aqiba khurujihi, bayan wannan ruwan ya gama fita a jikinsa. Duk wanda ya ji rauni ko kasala, to ko da bai gane kalar ruwan ba, ya nuna cewa wannan ruwan da ya fita maniyi ne, wanka ya zama wajibi a gare shi. Jama'a kun gane ko? Faqala, ina ne? Na gama hadisin ko? Na gama hadisi na farko? Na'am. Sai na biyu shine ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wancan hadisin na farko da muka gama, abin da za ku ɗauka shine daga cikin sabubban da ke sanya janaba akwai yin mafarki da fitan maniyi daga cikin mutum. Mun san akwai maniyi, akwai wadiyi, akwai wadi'i, duk mun yi su a fiqihu. Haka ne? Duk mun yi su, sai ku je ku yi muraja'a. Kowanne mun faɗi da yanda yake. Malam Abu Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz duk ya kawo su da hadisai ma a kansu, sannan kuma ya faɗi hukuncin kowanne daga ciki. To wannan babin janaban yana nuna cewa ko a mafarki mutum ya gama ni ya fita masa, janaba ta kama shi. Shine fa'idan da za mu ɗauka a hadisin farko. Sai hadisi na biyu, an Aisha ta anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare ta, yace ar-rajulu, ya tambaya anir rajuli, menene hukuncin mutumin da yujami'u ahlahu, yake saduwa da iyalinsa, summa yuksilu, amma kuma sai ya kasa wato fitar da maniyi. Hal alaihi ma al-ghuslu, shin tsarge wanka ya zama wajibi a kansu shi da iyalin nasa, duk da cewa bai fitar da maniyi ba? Wa Aisha jalisatun, lokacin da wannan tambaya na Aisha tana zaune a gefe. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inni la af'alu dhalika ana wa hadhihi thumma naktasil. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce haka muna aikata haka ni da wannan, sai ya nuna Nana Aisha, ya ce sannan kuma dukanmu muna wanka. Sai wannan yake nuna cewa kaga wancan na farko yana nuna maka in mani ya fita ko babu jima'i wanka ya kama mutum, janaba ta kama shi. Hadisi na biyu yana nuna maka matuƙar mutum ya yi jima'i ko da maniyi bai fita a jikinsa ba, shi ma wanka ta kama shi. Kun gane fa'idojin hadisan guda biyu? Na'am. To mu ɗauki kalmomin da ya kawo a ciki, ya ce yuksilu, duk da na fassara ma'anan yuksilu ɗin ko shine mutum ya samu kasala, ya zamto bai iya inzali ba, kamar yadda ya zo hadisin farko. Ya ce ma'anan shine yad'ufu an ikhrajil maniyyi, ya kasa, ya yi rauni, ya kasa fitar da maniyi, ita macen ko shi namijin. Da ya nuna ce ana wa hadhihi, da ni da wannan, bai faɗi sunan kowa a ciki ba, ya ce ya'ani Aishata, yana nufin Nana Aisha ne, don ita take zaune a wurin.
Allah ya sa mu dace. Yanzu an samu guzuri na biyu kenan. Guzurinmu na farko neman ilimi. Guzurinmu na biyu sai ka mana abin da zai iya faruwa da mutum, kuma yana yawan faruwa musamman ga ma'aurata. Tunda an yi ilimi, to ga yanda ake aiki da ilimin kuma. Malamin ne ya ƙoƙari, Allah ya saka mai da aljanna. Gaskiya ku sai na za ku rufe mun ranar nan zuwa gobe insha Allah. Ko kafinta ne a kira shi sai mu biya yi. Na uku, ina da lokaci? Ha? Minti 5 ne, ya kake mun haka? Kurmin mashi ko tudun kora ne? Na uku shine talabul ilmi wa nashruhu. Ina so ne zamto mun yi kaso mai yawa na littafin ko? Neman ilimi da yaɗa shi. Babin kaman babin da zai magana akan falalan neman ilimi. Ku duba yadda malai ya shirya wannan babin, can ya ce neman ilimi. To ya sake dawo da shi a nan. Ya sake dawo da shi a can yana nufin ga wanda ya zama malami. A nan yana nufin ka sani ko baka zama malami ba, in dai kana neman ilimi kai ma za a ci kasuwan da kai. Baka yi asara ba. Saboda ilimi arziki ne, Allah yana raba shi gwargwadon yanda ya so ya ba kowa ne. Za ka haifi ɗaya fi ka ilimi, za ka haifi ɗaya fi ka dukiya. Ana samu ko ba a samu? Duk ana samu. To amma na ana so a nuna maka in dai kana cikin masu neman ilimi ko kana cikin masu yaɗa shi, ka taimaka a yaɗa shi, to Allah na cewa kai ma ɗan aljanna ne. Saboda Allah ya san ba kowa ne zai zama malami ba, kamar yadda ba kowa ne zai zama hamshakin mai kuɗi ba. To mu dai Allah ka sa muna da kaso a ciki. Na farko, an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, haddathatni khalati Maimuna. Haddathatni khalati, khala ɗina, ‘yar uwar mahaifiya, ya ko ƙanwan mahaifiya ita ce khala. Kun gane? A Hausa ita ce goggo ko inna. Ku taimakan. Inna ita ce ‘yar uwar mahaifiya, ya ko ƙanwan mahaifiya. A to gwaggwafa, gwaggo namiji. To ashe mu dai kam mun daɗe muna kwaɓa. To ya ce innansa ta ba shi labari. Allah ta'ala ya mene? Ya kawo sa cikin Alƙur'ani. Suna cikin waɗanda Allah ta'ala ya haramta aure su. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum ko wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Minti 2 ya kake haka mi kai? Wallahi sai na gama hadisin nan ko za ka mutu insha Allah. Jama'a kuna ji na? To ya ce yar uwan mahaifiyata Maimuna, ya ko kanwan mahaifiya ta ce khala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya bi manzilatil um. Idan kana da yan mahaifiyarka ko kanwan mahaifiyarka, idan mahaifiyarka ba ta nan, ita tana matsayin mahaifiyarka, har gado za ta iya samu. An fahimci maganan ko? Qalat take cewa adnaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghuslahu. Maimuna iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Tace adnaitu, na kusanto wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku kula, guslahu, guslahu ba gusluhu ba. Gusluhu wankan kansa, guslahu ruwan wankan. Tace na matso masa da guslahu, ruwan wankansa, minal janabati, wanda zai wankan janaba da shi. Adnaitun nan a ƙasa shine qarrabtu, na matso mai da shi kusa dan kar ya sha wahala. Ya nuna iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da kula da mazajensu. Faghasala kaffaihi, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke tafin hannunsa. Kaffu shine inda ake mari da shi, amma kar ku yi marin. Kun gane wannan fatan na ciki, sai na ga ya wanke su marrataini, so biyu, aw thalathan. Mai riwaya ya shakka ya ce so biyu ko so uku na ga ya wanke. Thumma adkhala yadahu fil ina, sai na ga ya shigar da hannunsa cikin ƙwaryar ruwan, sai da ya wanke sannan ya shigar. Kun tuna sanda muke koyar da alola mun yi wannan ko? Thumma afraga bihi ala farjihi wa ghasalahu bi shimalihi. Ghaslahu gashi na ƙasa ya ce alma'u alladhi yaktasilu bihi ko? Shine ruwan da ake yin wanka da shi, shine ghasla. To shine sai ta ce thumma mene? Ku karanta mun thumma adkhala yadahu ne fil ina ko? Thumma afraga bihi ala farjihi wa ghasalahu bi shimalihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amfani da ba tafukan hannunsa guda biyu ya wanke ba, to sai ya amfani da waɗannan tafukan hannun a cikin ruwan da ita ta ce ta kusanto mishi da shi, sai ya rinka ɗiba da hannunsa yana kamfata har so uku, Yana wanke gaban al'aurarsa. Kun fahimci maganan ko? Sai wannan ya nuna cewa idan mutum zai wankan janaba ɗin, idan da hannu zai amfani, to hannuwan zai haɗa hannuwansa biyu ne duka biyu ya ɗiba da shi. Wasu na san suna wannan kuskuren. Idan guda ɗaya ne za a yi amfani da shi, to kenan in mutum zai amfani da hannu ɗaya, kaga hannu ɗaya rabin hannu biyu ne, sai ya zamto hannu kamfata shida kenan. Amma idan haɗa hannu mutum zai yi, zai zamto kamfata uku ne. Jama'a an gane? Yawwa, Allah ya taimake mu. To ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya kamfato ya zuba ruwan, amma sai amfani bishimalihi, ya amfani da hannunsa na hagu ya wanke gabansa. Bayan duk ya gama wannan, thumma daraba bishimalihi al-arda, sai na ga ya daga hannunsa na hagu wanda da shi yake cuccuɗa gabansa da shi, sai na ga ya bigi ƙasa da hannun. Fadalakaha, sai ya cuɗa. Addalku shine mururul yadi alal jasad, ka rinka hannu ya rinka motsawa a jikin jiki, ko ina ne a jiki, shine addalku, ko ina ne, ba lallai sai na wurin wankan janaba ba. Sai na ga yana cuɗa hannunsa a ƙasa ɗin dalkan shadida, cuɗawa mai tsanani. Masu zamani yanzu suka ce yana kashe bacteria, kuke ce masa ko menene sosai. To wasu malamai a nan suke cewa to idan babu ƙasan, don ta ce fadaraba bi shimalihi al-arda, ƙasa ne yayi. Idan babu ƙasan, suka ce idan akwai chemical ɗin da yake wakiltan ƙasa wurin kashe ƙwayoyin cuta, don hikiman yin hakan bincike ya nuna cewa ƙasan tana kashe ƙwayoyin cuta ne, shi yasa da ita yake gogewa. To in babu, suka ce idan akwai wani sabulu ko wani omo ko kaza da zai iya ɗaukan hukuncin kashe ƙwayoyin cutan, don ba wai taɓa ƙasan ne sunnan ba, kawar da wannan cutan shine sunnan. To akwai abin da zai kashe ya cire shi kenan. Wai kuma Mika'il ka ce mu bar wannan bayanin. Sai ya cuɗa shi asalin wato mene cuɗawa. A nan afraga da ya kwarara, ta ce ƙallaba ina ilma'i, ya juye wato ƙwaryan ruwan, ya rinka zuba ruwan a gabansa. Addalku, cuɗa wanda aka ce yayi, shine imraru yadi ala shay, ka rinka hannunka yana kai kawo yana wucewa akan wani abu, shine addalku. Thumma tawadda'a, sai na ga yayi alola da wannan ruwan da na aje masa, wudu'ahu lis-salati, irin alolan da yake yi idan zai yi sallah. Thumma afraga ala ra'sihi, sai kuma na ga ya dai ɗibi wannan ruwan yanda na nuna muku na tafin hannunsa. Ina ga mun yi siffan wankan janaba ma a alfiqhul muyassar ko mun yi, a duba in bidiyon na a iya ciro mana. In babu mun dawo mai amfani da dan na wancan littafin ya fi kamala fiye da wannan. Sheikh bin Yusuf Abu Aziz ya ciro hadisin na Aisha, wanda hadisan wankan janaba suna da yawa, sun kai kusan guda bakwai ko takwas. To amma akwai guda ɗaya wanda ya haɗiye duka sauran, kuma ya fi sauƙin fahimta. In kai aiki da shi ka gama da dukkan sauran. Ko za mu yi shi ne ko a 'yan mintuna kila da Allah ko zai amfanar da kila wanda suke nesa suke bin mu. To in mun samu ko cikin sati dai kafin mu abu, sai mu samu lokaci sai mu yi shi insha Allah, ko da minti 3 ne, kar ya tsayi yanda za a yada mutane su amfana insha Allah. Tammat, ni ma kai ma tammat. Wannan tsaya ba hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, ai baka isa ba. Jama'a kun gane ko? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuba wannan ruwan a kansa salasa menene hafanatin ko mil akaffihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hafanat inna kasa ya ce alhafanatu mil'ul kaffaini jami'an. Kun ga abin da nake faɗa, da aka ce hafanat, alhafanatu shine mil'ul kaffaini, mutum ya cika tafuka, kaffaini tafi guda biyu, ma'an aje a haɗe, ka ɗibi ruwa a cikinsu suna tare, ka zuba a kanka har sau uku. Idan baka yi da hannun ba, kila akwai kofin da ka iya kirtata ya isa ya ɗauki cikin tafin ruwa hannu biyu, amma in dai za ka yi da hannun ka yi, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannu yayi. Thumma gasala sa'ira jasadihi, daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke sauran jikinsa. Summa tanaha, sai ya dan matsa ya gusa, an maqamihi, daga inda yake tsaye. Thumma tanaha an maqamihi, gashi nan ya faɗa, ya ce ibta'ada, sai ya nisanta, ya ɗan yi nesa, an makanihi, daga wurin da alladhi yaktasilu fihi, yake wanka a wurin, sai ya ɗan matsa gefe ya tsaya a inda ba a nan yake tsaye ba sanda ya fara wankan. Da ya matsa mai yayi? Faghasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwansa a nan. Duk sauran wankan bai kai ga asalin kafa ba.
Ruwa dai na sauka yana taba kafa, amma shi bai wanke kafa asalin wankewa ba, sai da ya gama ya dan matsa gefe. Mai hadisi wace ce ita? Maimuna radiyallahu anha ta ce thumma ataituhu bil mindili, sai na zo masa da wani abun goge jiki, kamar ka ce handkerchief ko towel, dukkansa shine mindil. Na zo masa da hankaci, faraddahu, sai ya mai da shi, ya ce a'a, bashi, ban bukatansa. To a nan kaga wani ilimin ya zo. A alola an ce kana iya tsane ruwan alola da me? Da hankacin. Mun karanta da ku a sifatu wudu, kun tuna ko kun manta? Yawwa, mun karanta in ka gama alola ya halasta ka tsane ruwan alola da abu. Amma na janaba kaga an zo ma'anar sallallahu da shi sai ya maida. A wata riwayan in ka karanta Umdatul Ahkam za ka yi ganin cewa ya rinka sa hannunsa da yana fece jikinsa. Kun fahimta? Da yawanci inda ruwan zai tsirara da hannu yayi, bai yi amfani da hankaci ba. Don haka sunna a alola ka yi amfani da hankaci, sunna a wankan janaba kar ka yi amfani da hankaci. Wannan kaga amfanin ilimin kenan. Jama'a mun fahimta? To a nan duk mun ji ilimi, to a muka ga falalan yada ilimin? Inda muka ga falalan shine ita Maimuna radiyallahu anha, saboda ilimin ita ta ɗauko hadisin daga banɗaki, daga toilet ta fito da shi duniya. To yanzu fa har a tashi alkiyama duk da za a karanta hadisin nan tana kabari lada na tafiya wurinta. Kun fahimci falalan? Yawwa, to kuma a nan sai ke amfani da status ɗin wayanki da Facebook page ɗinka ya zamto alkhairi za ka yi ta cikawa da shi, saboda in wani ya ɗauka gwargwadon inda ya je gwargwadon abin da kake samu. Wannan mutumin Gwamba ya matsa min da yawa, don haka za mu takaita a nan. Insha Allah ta'ala sai mu tashi a hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan babin na talabul ilmi wa nashruhu idan Allah ta'ala ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah madaukin sarki ya fe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika. Kafin ai subhanaka, asusun mu na marayu. Ba a yi subhanaka ba a yi marayu ba. Baba gare. A za mu sake faɗin account number, da mun faɗa kullum za mu rinka faɗi. Amira, kuɗin nan fa tattare su za a yi ko ta ko'ina, da ta hannu da ta banki da ta ko'ina. Da haka wanda suka zo da shi su ba Amira in a hannu ne. Kuma ina fata kun fara sadaka. Sannan kuma ina ba ku shawara ku yi ma mamatanku sadaka a wannan watan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta hadisin da aka tambaye shi za a iya yi ma mahaifiya sadaka, ya ce za a iya yi, kai Allah kai mata lada. Hikiman yin shine kai Allah zai maka, kuma ran da baka da za a yi maka. Wani zai iya maka ko ba kai ka haife shi ba. Ni na ga abokan da suka gina ma abokinsu masallaci, babban masallaci yadda ka sa a Saudiya. Suka ce ko sisi ba sa neman lada a nan, shi suke so Allah ya ba su, za su gina nasu daban kuma. Kun fahimta? To in kana yi na'am? Zumunci ya yi sosai ma, abokantaka, abokai ne. Abokai ne. Ni na ga masallacin da suka, da na ga na an faɗa a Barnawa ne, a nan garin Kaduna ne, a Barnawa ne. Wallahi masallaci ne da ya amsa sunan masallaci. Yana cikin gina masallacin ne sai ya rasu. Shine suka ce to ko ba za a tsaya ba, finishing din ma ba irin wanda ya sa ba su daban. Suka ce Allah mu kuma wannan ko lada ɗaya a nan ba ma nema, za mu yi namu na musamman. Amma shi ɗin muna so ya zamto complete abin da ya nema an cika mishi. To Allah ya sa mu dace. Account number ɗinmu na marayu shine 0026264944, Stanbic IBTC. Sunan account ɗin Mu'az bin Jabal Foundation. Ga ɗayan account number saboda wasu sukan yi complaint su ce baya shiga a wancan Stanbic ɗin. Ga na First Bank shi kuma 20345698 ne ko 48 ne? Ka tabbata? 9838. Shi kuma First Bank, sunan account ɗin ko Mu'az bin Jabal Foundation. Zan maimaita wannan. 2034569838, Mu'az bin Jabal Foundation, First Bank. Wannan su ne account ɗin da muke da su. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa, kuma idan mun yi Allah ya karɓa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika. Wa alaikum salam.
Kamar maganar wankan da ka ce ba za a tsane da hankici
Na'am.
Ga masu alaji kai a jiki in sun goge ya?
A'a, kai fa daban.
Goge jiki.
Eh, idan ai duk inda ya zamto da cutuwa, Idan zai zamto da cutuwa, sannan idan zai zamto da cutuwa za a iya sa abu a tsane shi. Ina fata an gane. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma wankan ba kansa. Akwai sahabin da suke tafiya da sahabbai, tsananin sanyi ya kama su, kuma janaba ta kama shi a cikin sanyi din. Suka ce lalle sai yi wanka. Da yi wanka kuma ya sanadiyar rasuwan shi. Da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu fada, ya ce ku kuka yi sanadiyar mutuwar shi. Wasu suka ce ya taimama, wasu suka ce sai yi wanka, ya zai janaba ya taimama. Ƙarshe da ya wankan ya abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa taimaman da yayi da ya wadatar da shi. To idan har za a gusar da alola a ce a yi taimama saboda tsoron za a cutu, tsana kai shi ya fi sauƙi. Kin fahimta? Yawwa, duk babin da akwai cutarwa shi hukuncinsa yana zuwa daban ne. Kin ga yunwa da aka ce za ta yi kisa, sai aka ce a ci mushe, amma asali cin mushe haramun ne. Ina fata an fahimta. Shari'ar musulunci tana da wata ka'ida na usul, wanda littafin da za mu yi da kuna Irshadul Uqul ya kamata a cikin Allah da za ku ji wannan. Duk lokacin da wani abu ya tsananin wahala a shari'ar musulunci, to sauƙi yana zuwa ya tafiyar da wannan wahala. Yunwa aka ce in mutum ya ji ya tsananta zai iya mutuwa, aka ce to ya ci mushe tafiyar da shi. Yana samun wadatan ƙarfin da zai iya ci gaba da rayuwa, to kuma ya zama haramu ya ci gaba da cin mushe. To don haka shi ma wannan yana ciki. Wanda take da alaji in ta bar ruwa a kanta zai sa ta ciwo. Kin ga ƙarshe sai a zo ana sallan azahar tana kwance. Daga abin da yake sunna an rasa wajibi, an yi baya ba zani. Allah ya sa mu dace. Na shikenan ko? Sai memory card da ake da su, ai na sassanar insha Allah. Na ga wasu ma suna ta tambaya, masu buƙata sai su tambayi Mikael insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.